Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yau zan mana magana akan ƙananan business owners. Yawanci za ku ga businesses ɗinmu yana failing, especially ba ma an ce a arewacin Najeriya ba, especially a Najeriya gaba ɗaya. Saboda abin da muka fi mai da hankali a kai yasa business ɗin mu yake failing shine neman kuɗi da wannan business ɗin. While ba abin da ya fi kamata ka mai da hankali ba. Yes, ana fara business don a samu kuɗi, but abin da ya fi kamata ka mai da hankali shine elevating ɗin brand ɗinka, kai creating suna wa brand ɗinka, ya zamana cewa an san brand ɗinka, an san me kake yi. And also mutum sai ya zo wurinka as kai business owner ne, kana siyan masa da kayansa. Kayanka da kake siyar masa, sai zama na cewa a koda yaushe kai kawai tunaninka ya za a yi kai making kuɗi ta jikin wannan client ɗin naka ko customer ɗinka ko prospect ɗinka. Amma abin da ya fi kamata ka yi a wannan lokacin shine ya zama na cewa shi wanda zai siyi kayanka ya ji a ransa cewa ya fi ka buƙatar wannan kayan sama da yadda kai kake buƙatar ka sai da kayan naka. So me za ka yi a lokacin shine kai presenting ɗin kayanka da value ɗinsu. Wani zai zo ya ce maka, ka ce ai product ɗinka 10,000 ne, ya ce maka ai yayi tsada. Kawai kai kuma sai ka jawo shi ka ce to shikenan, sai ka je ka sai wajen masu arhar ko kaza ko no, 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 no. That's not how to do business with customers. Abinda za ka yi a daidai wannan lokacin, duk wanda ya ce maka no ko kuma it's too expensive, abinda za ka shine sai kai ƙoƙarin kai creating wani price na value da zai ji cewa ai ashe ma in ya sai wannan kayan a wannan lokacin shi yayi wa kansa alfarma, ba wai kai yayi wa alfarma ba. Abu na gaba shine mu ɗau marketing da matuƙar muhimmanci, saboda marketing yana ɗaya daga cikin skills ɗin da kowane entrepreneur ya kamata ya koya, ya iya, ya kuma san cikinsa da bai so, domin marketing shi yake sai da kayayyakin mu. Service kake sayarwa, product kake sayarwa, whatsoever kake yi, dole sai ka yi involving marketing and sales. So kai a matsayinka na mai business ya kamata ka koya kafin ma kai employing wani. Abu na ƙarshe kuma shine abin da muke cewa self representation. Kai san yanda za ka yi adding value ma kanka. Duk inda aka ce wannan shine mai kamfani kaza, za a ce, "Oh, Allah sarki, ashe shine." Ba wai in aka ce wani shine mai kamfani kaza, ce, "Ah, wannan din." Do you understand? So like kamar yadda Bature yake cewa, "Dress the way you need to be addressed." So don haka dole also create a value of yourself the way you want to be valued. So ya kamata business owners mu ƙara fahimtar yanda za mu yi adding value wa business ɗinmu. Ba wanda zai zauna ya koya maka wa'annan abubuwan. Yawa duk wanda zai koya maka, misali mu ma da muke koya maka, kai tunanin koya maka muke, kawai muna dan baka wani guide ne, domin wannan abin sai ka tsaya ka koya da kanka. Sannan ka nemi waɗanda suke cikin field ɗinka. In masara kake sayarwa, ka nemi waɗanda suke harkar masara da already sun zama successful a wannan harkar, ka dinga learning ɗin yadda suke abubuwa. Ba wai ka ce wai you will do it yourself ba. Eh, za ka iya yourself ɗin, amma kuma za ka sha wahala, za ka sha wahala. Wa'ancan da za ka yi learning ɗin yadda suka yi steps ɗinsu suka bi suka zama successful, so wannan ya zama kamar shortcut ne a wajenka. So don haka dole ka yi tapping a bayansu because they are successful. So girman kai ba naka ba ne, ka zama cewa you are open to learn ko da yaushe, ka karanta abubuwa, ka kalli videos da suke ƙara samar da value akan business, ka san yadda za ka yi repricing wa'annan abubuwa zuwa naka kai ma. So Allah ya ba mu sa'a, insha Allahu kowa zai nasara a business ɗin shi, amma fa sai ka mai da hankali, sai ka sa jajircewa. Bye bye.